Biyu mabambanta, wanda ya kamata kowanne a cikin biyun ya zama shi kaɗai ne maudu'in huɗubar. To amma saboda a bawa kowane abu haƙƙinsa, shi yasa sai na yi maja na haɗa tsakanin maudu'an guda biyu. A yau 12 ga watan Zulhijja, a yau alhazai suke kammala ayyukansu na hajji gaba ɗaya ga wanda zai yi gaggawa, wanda kuma zai jinkirta shine wanda zai kai zuwa gobe aikin hajji ya ƙare. Dama dai aikin hajji daga ranar 8 ga wata ne zuwa 13 ga wata, aikace-aikacen hajji gaba ɗaya. To kaga magana ake ta kwana 6. Ga wanda kuma zai yi gaggawa kwana 5, daga 8 ga wata zuwa 12 ga wata, shine irin wannan ranar da muke ciki. To sai nake ganin ya dace mu yi bayani akan hajji, aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗan abin da ya ƙunsa a ɗan wannan lokaci da muke da shi. A babban hadisin da ake dogara da shi a cikin lamarin aikin hajji shine hadisin Sayyidina Jabiru, Jabiru ɗan Abdullahi al-Ansari. Sayyidina Jabiru, Allah ya dare shi, ya kawo dogon hadisi wanda ya ƙunshi muhimman abubuwan da suka faru a aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Madina shekara 9 bai yi aikin hajji ba. Ana zuwa a aikin hajji haɗe da kafirai da 'yan jahiliya da kowa. Ma'aikin Allah bayan hijirarsa shekararsa 9 a Madina bai aikin hajji ba. Ana saɓani kafin manzon Allah ya je Madina ya yi aikin hajji ko bai yi ba. Wannan malamai suna saɓani, amma dai bayan ya yi hijira aikin hajji ƙwaya ɗaya yi, shi ake cewa hajjatul wada, hajjin ban kwana. Amma Imamu na Ahmad dan Hanbali shi ya ce baya so a ce hajjin ban kwana, sai da ce da shi hajjatul Islam, hajjin musulunci. Wannan aikin hajji kenan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya tura sassa cewa yau bana da kaina zan fito aikin hajji. Saboda haka Madina ta wata irin cika mai ban mamaki, dubunnan ɗaruruwan mutane suka zo suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka motsa aka tafi. Kuma aikin Allah da ya zo Zulhulaifa, inda masallaci yake ko a bakin bishiya, a nan ya yi wanka ya kintsa, ya hau kan taguwarsa yana labbaik Allahumma labbaik. Mu ma Allah ka ci da mu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan ita ce talbiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda kowa ya santa. To amma wani abun mamaki da ya kamata mutane su ƙara sani, akwai wata talbiyar banda wannan wadda iyayenmu sahabbai suka shishshirya kayansu, kamar Sayyidina Umaru, Allah ya yarda da shi, yana da wata talbiya da yake ba wannan wadda muka karanta ba. Wani abun mamaki kuma, ɗansa Abdullahi, Abdullahi bin Umara, shi ma yana da wata talbiya ba wannan ta ubansa ba shi kuma. To wannan ya cusa marmara a bakunan masu cewa idan mutum zai yi ibada sai ya yi iyayen da Annabi ya faɗa. Sun ƙirƙiro wata ƙa'ida wai ita tajaridul mutaba'a. Muna jin su ƙarƙashin wannan ƙa'ida da suka sassaƙo suna ɓata wa mutane aiki, sai ce ai ba haka Annabi ya ba, duk wanda ya bayan da Annabi ya ba ba ya da aiki. Ko a ina suka samu wannan karatun oho, duk kun sani a rediyo ana sa labbaik Allahumma labbaik, kowa ya iya. Amma sai na Umaru yana gindin Annabi suna tare, kuma ba wannan ta annabin yake yi ba, kamar da ya zo a riwayoyi cewa yake labbaik fan na'ama war ragaba'u ilayka wal amal. Wannan talbiyar Sayyidina Umar kenan. Shi kuma ɗansa Abdullahi cewa yake labbaika haqqan haqqa ta'abbudan wa riqqa. Duk wannan yana nan a rubuce. To ina magana tajridul mutawa da kusa sabo mutane? In mutum ya salati sai ku ce ya zo a riwaya, bai zo ba, to ba za a yi ba. Me yasa? Saboda ba a rawaito ba. Waye ce ma dan ba a rawaito ba? Riwaya ba sharadi ba ce. Akwai gurbin da ake sharɗanta riwaya sai ta zo dole, a wayan da kuma an yi sauƙi. Kuma sannan an jima ya gama, ba za a yi fatihi ba, ba za a yi tuna jina ba. Shi kuma sai in je na wani salati daban wanda ko a hadisin ƙarya wannan salatin bai zo ba. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wal mursalin, haka muke ji suna cewa.
Wannan a ina aka rawaito, a wani littafi? To wannan ne fa ganin bantan wambai ba zai gaya ma a gunwa aka rawaito ko a wani littafi ya zo ba, shi ya sassaƙa kayansa. Oh, kai ya halatta ka yi wanda ba a rawaito ba, idan wani ya yi sai a ce ai ka zo da abin da ba annabi ya zo da shi ba, fa huwa raddu. Kai ma naka fa huwa raddun kenan. To in kuma za a yi magana ta ilimi, shine akwai inda aka yi sauƙi, in an yi na manzon Allah shi ya fi kyau, in kuma an yi wani daban shi ma dai reshen na annabin ne, bai zama laifi ba. Allah ya mana muwafaka. Saboda haka yan uwa masu girma, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yi saɓani wani kalar aikin hajji yayi. Mu nan abin da muke a kansa, annabi ya yi ifradi ne, aikin hajji kawai, kamar da Nana Aisha ta faɗa hadisin cikin Muwaɗɗa. Akwai kuma wanda suke ganin annabi ya haɗa ne tsakanin hajji da umra. Hadisin Bukhari ya zo Wadil Aqiq, sai mala'ika ya zo ya ce, ya Rasulullahi, umra da hajji sun jo ne, umra ta shiga cikin hajji daga nan har alƙiyama ta tashi. Sai suke cewa to ma'aikin Allah ya yi hajji ne tare da umra. Saboda haka ala ayi hal dai, ko dai hajji da umra annabi ya gwama, ko kuma iya aikin hajji kawai yayi, amma mu muna kan iya aikin hajjin kawai yayi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ɗaya aikin hajjin na uku shine tamattu'i, shine mutum ya umararsa kawai sai ya cire kayansa ranar 8 ga wata ya dawo da kayan aikin hajji. Wannan shi ake cewa tamattu'i. Amma wanda ya wannan sai ya yi yanka. To shi ma'aikin Allah bai yi wannan kala aikin hajji ba, amma da umarninsa aka yi. Har ma da ya ga an ciccire harami ana sararawa, domin ka cire haramin nan duk kayan da ba za ka sa ba sai ka sa, in ka tafi da iyali ma ka haɗu da su ba komai. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai, da na san haka zan ga sauƙaƙa al'amuran nan, ni ma da ban taho da hadayata ba, kawai sai ne umarar, in Allah ya kai mu ran 8 ga wata na yi aikin hajji. To sai ka ce to manzo Allah ya yi burin yayi amma ba shi yayi ba. To kuma in ka kasa alhazai yanzu mutum 100, alhazan duniya in mutum 100 ne, kaso 70 a cikin ɗarin nan duk tamattu'in suke. Sai kai umararka ka sarara, in Allah ya kai mu ran 8 ga wata ka sa harami a jika ka fita. Wannan dai a taƙaice yan uwa masu girma shine aikin hajji na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zo ya yi huɗuba a Arafa, wata huɗuba mai ban mamaki, ya yi bayani akan haƙƙin mata. Allah ya manzon Allah sakayya. Ashe za a zo a yi mana farfaganda mu al'ummar musulmi da magana haƙƙin mata. To ma'aikin Allah a huɗubarsa ta ƙarshe yana faɗa, ku kyautata wa mata, ku kula da lamarinsu. Saboda haka wani ba zai zo bai kai mu tsimma ba, zai kaɗa mana kwarkwata ba. Ba wani baturen yamma da zai zo ya mana maganar haƙƙin mata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a huɗubar shi ta ƙarshe yana magana akan haƙƙin mata, a ji tsoron Allah kuma a kula da su. To sannan yayi magana akan sallah sallallahu alaihi wa sallam, kuma yayi magana akan riƙe alƙur'ani da riƙe ƴaƴan ɗakinsa sharifai, da annabi yayi wannan maganganu. Sannan yayi magana akan ya karkaɗe riba, duk wanda aka ƙulla mu'amala da shi ta riba a jahiliya, annabi ya ce na soke, in ya tashi dawo da kuɗi zai dawo da su ne yanda ya karɓa ba tare da ƙarin ko sisi ba. Annabi ya ce kuma daga gida zan fara, awwalu riban adauhu ribal Abbas, ribar da zan fara rusawa wadda aka ƙulla aka ranci kuɗi da niyyar za a ƙara, ita ce wadda Abbasu ya yi baffa na. Duk wanda ya karɓi kuɗin Abbas ₦10, in ya tashi mayarwa ya mayar mai da ₦10 misali, kai ya mayar mai da 12 ko 15 ko abin da riba ta ƙara, iya kuɗin da ya karɓa zai maida, sallallahu alaihi wasallam. To ma'aikin Allah dai ya isar da saƙonnin Allah, ya ce jama'a ku shaida, Allah ka shaida na isar musu abin da ka aiko ni. To da yin wannan huɗuba ta ranar Juma'a a Arfa da rasuwar manzon.